An haifi Halima Yusuf Atete a ranar 26 a watan Nuwamba a shekara ta 1988 a jihar Borno, Nigeria. Ta yi makarantar firamarinta a Maiganari Primary School a jihar Borno, Nigeria. Sannan ta yi Yarwa Government Day Secondary School, Borno, Nigeria. Kuma ta yi Muhammad Goni College of Legal Studies. Ta samu National Diploma a fannin shari'a da zamantakewa. A shekara ta 2012, Halima Atete ta yi muhimmin ƙoƙari inda ta yi fim mai suna Asalina. Fim ɗin da ta shirya ta kuma samu kyaututtuka da dama. Ga dalilan da suka samu Muradi TV ke san Halima Yusuf Atete. Halima Atete ta samu karɓuwa sosai, ta kuma samu kambunan girmamawa kamar su Best Upcoming Actress Award wanda City People's Entertainment suka shirya a garin Lagos, Nigeria a shekara ta 2013 da kuma Best Actress a shekara ta 2016 a ƙasar UK wanda Nollywood Vox Africa suka shirya a ƙasar London. Halima Atete ta fito a fina-finai da dama kamar su Alƙalin Ƙauye, Ashabul Kahfi a shekara ta 2014, Bikin 'Yar Gata, Ɗakin Amarya, Ƙona Gari, Kurman Allo da dai sauransu. Halima Atete tana da kirki, tana da yawan fara'a, tana da son jama'a kuma ba ta da girman kai. Kaɗan kenan daga cikin dalilan da suka sa Muradi TV ke son Halima Yusuf Atete.
Masoyi, dawo ka ji kaina.
Ƙarshen cika ciki cik.
Kai ne mai gyaran lamarina.
Ƙarshen cika ciki cik.
Idan ka tafi